Ta da wani sahabi zai ce da manzo sallallahu alaihi zai aure, ce ka auri budurwa. Ya rasu ya daura auren ma zai daura aiki gama.
Mm.
Sai ya ce saboda wannan sabon iyayensa ne sun da samo shi da kanne.
Na'am.
Sai ce dan me baka cewa ka aure, ce maza aure, ce dan me baka aure budurwa ba, kai wasa taimako wasa da sauransu. Akwai sirri ne a cikin auren budurwa da saurayi.
To ba zawarawa kar su ce kin kashe musu kasuwa.
Eh to saboda Allah ita ma an ta aure ta farko ai shikenan.
A'a, to ai gaskiya.
Akwai hikima auren yaro da yarinya, dole mu faɗa. Saurayi da budurwa akwai wannan, ko kuma shi magidancin ya ƙara da budurwa, duk ba laifi ba ne in ya zo ya aure ta.
Mm. Na'am. Mm.
Akwai ba za ka zo duk inda ai duk mace zo tana so ba da aure zuwa lafiya, za ta bi irin tsarin mijin sai ta ji daɗi.
Na'am. Mm.
Shi sa muke ba su ai wasu shawarwarin cewa idan kin san kin yi aure ɗaya, biyu, uku, a yi afuwa shi ma da nauyi gurin ki zo ki ɗan gyara kanki, ki tacin ɗin kanki, ma'ana ki ɗan matsa kanki, saboda baki san miji da kike tarar ba.
Mm.
Mai yiwuwa mijin da kika bari ta ba a yi dai afuwa, a yi haƙuri ɗan nauyi magana.
Mm.
Mai yiwuwa shi tunda shi abu ne a rufe, la ya'lamu ghaiba illa Allah, ba wanda isan ya wanda kika baro da ba yake.
Na'am.
Wani namijin in shi ya auri yarinya mace, shi ta nake cewa da yawa idan namiji zo mu dan mai kankanuwa al'aura ta, kar ka yadda ka auri bazawara. Ina ba matasa ne shawara, idan mutum ya san cewa Allah ba shi karamar al'aura, ya kar ya je auri mata take bazawara.
Mm.
In ya samu ayi afuwa fa magana dan nauyi, in ya samu wasu take cewa ta taba auren wani wanda ya fi shi dan wato dawin dan fi shi dan tsawon al'aura, sai zaman ya ki yiwuwa.
Mm.
Kamar misali rami ne aka yi shi, idan an zama na mace ba a tadda abin da ake nema na aure akan ta ba, to auren ba inda yake zuwa gaskiyar magana.
Na'am.
Sai ga raini ya zo da wasu wulaƙanci da shegantaka iri iri su mai mata. Idan mutum ya saka na mai rufa wa kansa asiri, ya zaman sa irin matarsa da ya aura ta san shi ya haƙura, kuma in zai ƙara aure in nemi budurwar da wani bai taɓa aurarta ba, to zai zauna lafiya.
Na'am.
Wannan na ba ku a buɗe mazaje, na ba ku assignment ku kula da kanku. A ga ka ta yawo ka kai ku ƙato ne ko ba ka ga ni za a wulaƙanci da kuɗi na, a'a ba wulaƙanci ba ne malam, ba kai da ake so ba, dole ga cewa tare da aka saka maka ne a rasa yanzu za a zo. Saboda haka shi mijin wato akan mai budurwa muke magana ko wannan ɗazo.
Na'am. Eh.
To a kan idan aka ɗau yawa mai nama ɗan kuɓuce ɗan kan da nake.
Yawwa, kina magana akan wato ya kamata a ce mace akwai abubuwan da ya kamata ya mata bayani musamman wajen.
Yawa yawa, eh, mai auren ka, yawa, eh, aka ƙwarai ya gaya mata. Shi ne nake cewa idan nake ba shawara shawara can su taɓa aure su ɗan yi abin da za su sun kai mai daga sun da ana mace ta ida kamar budurwa shi gyaran da ake so sai a yanzu an ci gaba.
Mm.
Akwai abubuwan da ga an yi shi ya ɗan ƙanƙantar da jikinta kuma ya ciko da jikinta, zauna lafiya da wannan ta ko mu kamata wannan gyare-gyaren za ka ji an zauna lafiya.
Na'am.
Sai ga miji aure ma kamar ba ta taɓa aure ba.
Mm.
To kun ga mace tana iya wannan. Saboda haka